Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da warhaka. Barka ku da kasancewa tare da ni al'ummar Nijar maza da mata, muna muku fatan alkhairi. Muna ɗauke da labarai da na cikin gida Nijar kamar yadda kuka sani. Ku danna mana subscribe idan farko ne zuwanka wannan tasha tamu Media Niger TV. Labaran da muke ɗauke da su labari ne wanda naɗin da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya yi na sabin makamai, wanda daga cikin kwastam wannan shine shugaban kwastam Ahmadu Jimrau, wanda shine ya maye gurbin Abu Ubandawaki, wanda daga cikin kwastomomi na jamhuriyar Nijar shugaban Duwan, wanda an yi wannan naɗi ne kamar yadda kuke gani, an naɗa shi ne domin ganin cewa magance matsaloli na kan iyakoki da shige da fice na jamhuriyar Nijar. Labarun da muke ɗauke da su bugu da ƙari. Gwamnatin sojin Nijar ta saki wasu daga cikin ministocin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda sakin ministocin da an kai na 'yan siyasa ya haɗa da kuma sojoji waɗanda ake zargin su daga cikin wanda sun kai yunƙurin yi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu juyin mulki a lokacin shi, duka an sake su. Ya kuke kallon wannan al'amari? Wane fata kuke yi dangance da wannan ƙuduri da an ka ɗauka na sakin wannan 'yan kwaso na siyasa wanda aka kama lokacin da aka yi juyin mulkin jamhuriyar Nijar shekara ta 2023 ranar 26 ga watan Yuni? Ku biyo mu domin jin cikakkun labarin da muke ɗauke da su, wanda yanzu haka magoya bayan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum dai ne ke kiranye-kiranye da ƙorafe-ƙorafe, wanda ganin su cewa yaushe ne za a saki hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda sun daɗe suna wannan fata na ganin cewa an saki wannan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kuma iyalin shi mai ɗakin shi, wanda suke cewa ya kamata ko a sake shi ko kuma a kai shi gaban kotu domin a yanke mishi hukunci da laifin da ake zargin shi da shi. Wani ra'ayi kuke da shi? To kiran da muke yi ga al'ummar Nijar, ya kamata duk abin da za ku yi ku zamanto masu yi ma ƙasar Nijar fata alheri. Duka abin da ya faru a ƙasar mu ta Nijar, addu'a ce za ku yi dangance da abubuwan da sun ka faru. Lallai tabbata haka nan ne, wasu daga cikin marubuta da mun ka gani a wasu shafuka na sada zumunta sun ce lalle gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauki mataki ne domin ganin cewa ta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, musamman ga al'umma, ga talakawan Nijar. Wannan ministoci da an ga saki suka ti ga iyalinsu sun haɗa da ɗanɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou da cewa Sani Abba, da kuma wanda shike shine shugaban parti PNDS Tarayya kuma Kagado, da kuma Kalla Mutari da sauran 'yan siyasa waɗanda an ka kama. Kiran da za mu yi ga 'yan Nijar, ya kamata ku zamanto, kar ku zamanto masu zage-zagen junanku a bisa kafafe na sada zumunta. Duk da muna ganin kwamantar na mutane wanda suke zagi, amma ba ma dibin wannan zage-zage da suke, mun da bisa ayyukanmu. Da mun ɗowi tsawon lokaci wanda kun bar jin mu a bisa wannan kafa ta ni YouTube Media Niger TV, amma yanzu za mu duƙufa duk lokacin da mun ka sami wani labari za mu kawo muku shi a wannan kafa tamu ta Media Niger TV. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar maza da mata, ku zamanto masu haɗa kanuwan 'yan ƙasa ba raba kanuwan 'yan ƙasa ba. Duk wasu hanyoyi da za ku bi domin ganin cewa kun kawo haɗin kai ga al'umma na ƙasa maza da mata domin haɗa kan 'yan ƙasa ba raba kanuwan 'yan ƙasa ba. Ku guji ƙabilanci da yaɗa ƙabilanci ga al'ummar mu. Duk wanda kuka gani yana ƙoƙarin yaɗa ƙabilanci, to mutum ne wanda ya zamanto baya kishin Nijar. Da haka muna kira gare ku, ku zamanto masu kishin Nijar, ku daina yaɗa ƙabilanci a ƙasar ku ta Nijar. Wannan kira ne zuwa ga dukkan wani ɗan Nijar maza da mata, mace da namiji, da yaro da babba. Wannan kira ne da mun kai zuwa gare ku, dan saboda bai kamata a ce duk wani ɗan Nijar Zai nuna ƙabilanci ga wata ƙabila wadda ta zamanto ta Nijar ce. Da haka muna kira ƙabilanci da yaɗa ƙabilanci ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne kuma mai ciyar da ƙasar mu gaba ba. Ku guji ƙabilanci, ku biya su hanyoyi wanda za ku kawo haɗuwar kanun 'yan ƙasa a zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine fatanmu. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci.